Daga zaɓen miji mace take yin step na farko na faɗawar ta rijiya, sai ta yi tsalle dubu ba ta fito ba. Daga zaɓen mata miji yake faɗawa matsalar da har ya gama rayuwarsa ba zai fita daga ciki ba. Because in ka faɗawa matar da ba ta ƙwarai ba, ka ganta a hijabi ko ta je islamiyya whatever ko ta haddace Alkur'ani, to ta zo kuma bata san farin cikinka ba, bata san ya ake ma walima zuciya ba, bata san ya ake ma rawa a ɗaki ba, bata san ya za a yi girki ba, bata san ya za a yi garnishing abinci ba, bata san ya za ta durƙusa ta gaishe ka ba. Namiji so yake yi ki submitting ya shi ne jagora. After ya zama jagora, ya zama shi ne sarki, ke bafadiya ce. Ki yadda cewa a saman ki yake, ki yadda cewa shi kike so fiye da kowa. Namiji fa sa ido yake ya ga mu'amalar da kike da iyayen ki ma, so yake tasa tafi taki. Wani akan wannan sai ku yi ta rigima. To ita kuma mace sai ka auro ta sai ta ce sai ka yi irin sa hular babanta, sai ka yi irin sa babbar riga babanta. Ka gane?
Eh.
Me yasa mijinki zai zama irin babanki?
Akwai bambancin ra'ayi.
Akwai bambancin ra'ayi, akwai bambancin tarbiyya, akwai bambancin kowa society da ya rayu a ciki.
Mm. Mm.
Amma kana auro yarinya ce ni babanmu ba haka yake ba, daga nan kin haɗa gaba a tsakanin babanki da mijinki.
A gidanmu ba kaza ake ba, gaskiya ne.
In dai za ki dinga comparing babanki da mijinki, kina kaskantar da mijinki akan cewa babanki ne maɗaukaki.
Mm.
To duk fa sai an yi, sai an koya musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ni ne naku Nasir Rabiu Tubeless. A yau za mu tattauna da Hajiya wanda zan bari za ta gabatar da kanta. A wannan interview ta musamman ce saboda za ku ji abubuwa da dama, musamman irin baiwa da ilimi da Allah ya bata a ɓangaren ta da kuma solution da take kawo al'umma, musamman ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa ta aure. A wannan shiri kun sani akwai ɓangaren da muke kawowa muna tattaunawa da ma'aurata wanda suka shiga cikin matsala ta rayuwa da sauransu, har da wanda suka yi aure ɗaya, biyu, uku da wasu abubuwa makamantan haka. So a cikin baiwa da Allah ya wa Hajiya shine Allah ya bata fikira ta warware matsalar ta shafi zamantakewa ta aure, kuma insha Allah za ku ji daga bakinta a cikin tattaunawa da za mu yi. Hajiya, muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. So na san masu kallon mu za su so su ji a tarihin rayuwarki haɗe da suna da wasu abubuwa makamantan haka.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni sunana Aisha Ibrahim Isa, wadda an haife ni a Kano, kuma na yi makaranta tun daga Islamiyya, makaranta allo, a nursery, primary, secondary har zuwa university dai a Kano.
Masha Allah.
Kuma na yi aure, ina da yara, alhamdulillah.
Masha Allah. To alhamdulillah Hajiya, za a iya cewa ya aka yi kika samu idea ko kuma passion akan warware matsaloli na aure da sauransu? Kin taɓa shiga matsalar ne a naki auren kika samu wannan idea ɗin ko kuma ya abin yake?
To ka san komai na rayuwa sai in ga kamar ma da ƙaddararka ake haihuwarka a tare da kai.
Gaskiya ne.
So ma ka kwanta za ta tashe ka. So gaskiya lamarin aure kamar daga background ya taso tun ina shekara 17 na fara solving matters ɗin aure.
Mm.
Kaga wanda za ka ga na iyaye ma sai na shiga kuma sai ya gyaru.
Masha Allah.
Har aka zo na yayye, har aka zo na ƙawaye, har aka zo na dangi, kowa sai ya neme ka.
Mm.
To kaga kenan wannan zan iya kiransa ƙaddara tunda ba kai ka nemo ba, neman ka ake.
Mm.
To daga haka kuma tunda a jikina abin yake sai ya zama bani da wani passion ma sai wannan.
Masha Allah.
So duk abin da zan yi in a cikin wannan ɗin ne sai na je ya ƙware.
Mm.
Sannan kuma ita ma rayuwa ta aure na sai ta ƙara gogar da ni akan wannan.
Masha Allah.
Because na haɗu da challenges sosai a cikin gidan aure na, to alhamdulillah kuma wannan sai ya zama min experience.
To na san a matsayinki na wadda kike gyara matsalolin aure, duk da ba komai ake kawo media ba, masu kallon mu za su so su ji wane irin ƙalubale kika shiga wanda har ya zama nasara, tunda za a iya cewa yanzu wannan ƙalubalen shine nasarar.
Inda bai faru ba da ba za ki samu passion ne yadda ke ma za ki zama kina solve matsalolin wasu ba. Akwai abin da ake cewa in ya faru da kai, to yakan zama maka ɗacin da ka ji da raɗaɗi.
Kana gane ɗacin da wani yake ji.
Yawwa, shi yake sa in wani ma ya zo yana gaya maka matsalar, sai ka ji a to ai shi tashi ma kamar wasan yara ne ko wani abu. Akwai wani abu da Hajiya ta shiga wanda za a iya cewa kamar ya taɓa mata?
Eh, alhamdulillah, a shi challenges da na samu na gidan aure na sai ya zama kamar wata makaranta Allah Subhanahu Wata'ala ya yi min.
Na'am.
Dan duk wanda ya zo in gane pain ɗin da yake ciki. Saboda sai da ya kasance duk matar da ta zo gidana neman solution, to na taɓa shiga irin matsalar.
To fa.
Duka wadda ta zo da matsala, in ta fara bani labarin matsalar, sai ta ji kawai na ƙarasa mata raguwa.
Na'am.
Saboda jaraba irin ta Ubangiji Subhanahu Wata'ala, a lokacin ma baka san me yake so ya maka ba. To amma kuma daga baya sai ka gane hikimarsa, wani makaranta ce wata, ka san akwai jami'a Ubangiji. To in Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya saka a jami'arsa da kansa, to in ka yadda ka bi a hankali, step by step, sai ka ga ka fita.
Gaskiya ne.
To akwai kuma wanda ba sa iya jurewa sai su yi tsallaken aji. To shi ma wannan repeating yana samun su. To haka dai abubuwan suke na rayuwa, iya fahimtar ka gwargwado da rayuwa, iya ganewarka da Allah Subhanahu Wata'ala. To ni gaskiya experience na gidan aure bitter experience ne. An kai ni a shekara 17. Na je na tarar like ni 'yan masu kuɗi ce, ko in ce masu rufin asiri, kuma ni ce babba a gidanmu, ina 'yar gata, ban san ya ake kashe kuɗi ba, ban san me babu ba, ban san me nemi baka samu ba.
Na'am.
Sai kuma aka kai ni gidan aure na tarar da mijin baya sana'a.
To fa.
To kaga daga wannan challenges ya samu. Amma ban girgiza ba, ban kuma gaya wani ba, na ɗaura ɗamarar zan zauna.
Masha Allah.
Kuma in the first place ma abin da ban faɗa ba, auren na gida ne wanda ba so nake yi ba. Na faɗa several times, amma dai an ce za a yi. So na yi addu'a na bar wa Allah. Kaga ga zafin ƙiyayya, ga zafin miji baya komai. Sannan na uku, ga shi mafaɗaci. Baya uzuri. Sannan abubuwa da yawa. To amma sai na karɓa. Sannan wasu da yawa za su zo su ce wannan mijin bai dace da ke ba.
Saboda ana ganin gidanku akwai kuɗi da sauransu.
Saboda ana ganin gidanmu akwai kuɗi, ga 'yar gata, saboda kusan duk sa'anni na gaskiya na fi su gata.
Mm.
To amma sai a ringa cewa wannan mijin da aka baki bai dace da ke ba, unguwar da aka kai ki bata dace da ke ba.
Mm.
In ce Allah haka ya zaɓa mu.
Mm.
Zan yi biyayya. To ka san biyayya aure ga miji masifaffe tana da wahala gaskiya.
Mm.
Neman kuɗi ban ɗauke shi a wani abu ba, da na gane babu, aka zo aka taɓa kwatanta min ma aka ce zan iya yin miya ba nama, na yi ta mamaki saboda ban san ana yi ba. Ka gane?
Mm.
Uwan mijin ce ta gaya min, na ce kar ki ga ban kawo miki abinci ba, ba nama ne shi yasa ban yi miya ba. Sai ta ce a ai ba sai da miya, sai da nama za a yi miya ba.
Mm.
Na ce okay, ta ce wallahi tallahi.
Kin ji abin kamar wani sabon abu haka.
Sai ya zama na sai ta ce min ai har a fara da mai ana yi. To in dai fara da man sai na zuba wa uwan mijin, sai na zuba wa mijin, sai na koma kan kujera ina kallon su, ban san yadda za ake a ci ba. A ci fara da mai ba.
Ita kuma tana ci.
Su su ci abincin su, ni kuma in ta hawaye a doguwar kujera. So wayannan abubuwan har dai na goge, har ulcer ta kama ni, daga ƙarshe na goge ni ma nake cin fara da mai na.
Mm. Allahu akbar.
Sannan aka zo issues irin na kana da ciki, ciki ya dame ka, ya ce kaza zai ci, da ka zo ka taɓa mafaɗacin namiji zai ma faɗa, ka haƙura ko ka fita da kanka ka je ka siyo tuwo a ɗan wani maƙota. Kai abubuwan dai ba daɗi.
Wow. To.
To amma sun yi daɗi daga baya.
Alhamdulillah. To, kusan zan iya cewa masu kallon mu, babban abin da ya burge ni a nan shine kar ku ji ta ba da wannan labarin, wato nasara ce ta tunkaro sosai. Haƙuri, juriya da wannan iko na Ubangiji da ya nuna, don za a iya cewa iko ne na Ubangiji ya nuna a kanki.
Gaskiya ne.
Zan miki wasu tambayoyi a cikin ɗan wannan bayanin da kika yi a taƙaice.
Na.
Kina ga wannan jurewar da kika yi har kika kwatanta cin shinkafa fara da mai wadda ke a tarihin gidanku baki taɓa gani an ci ba.
Ban.
Idan kika kwatanta da rayuwarki ta yanzu, wani irin darasi kike ganin kamar kin fuskanta wannan haƙurin da kika yi da juriya, musamman ga ƙarancin shekaru, ga dama, ga kike ce 'yar fari, ga iko da wasu abubuwa makamantan haka?
Wallahi to kuma yanzu sai na zama very strong.
Yadda har wasu abokan mu'amala ta sai su ringa cewa, "Anya ku ke mace ce? Anya ba namiji ba ce?" Akwai wanda za su rantse masu ce gaskiya namiji ce, ƙira ce ta mata. Saboda ka zo to tun kana ana ƙulla ruwan kwandala, muke kullawa mu sa shi ya kwanta, a tace, a ƙulla shi kwandala kwandala, a kai mana kasuwar Kurmi.
Kuma a gidanku akwai fridge da komai duke?
A siyar. Gidanmu komai. Kuma ni yanzu a lokacin ma da zan je babana ya ga fuskata da wani rashin jin daɗi, zai tambaye ni, shi da kansa yake ganewa, ya ce a tambayi Ummi me yake damunta.
Na'am.
Amma zan yi ɓoye, ba zan faɗa ba. Kuma uwan mijin ta nuna min, ta ce ba sai kin dinga faɗa a gida ba. So kawai na yadda da eh, ba sai na faɗa ba. Zan je a ce min ga kwai ki tafi da shi, ga kifi, ga waye, in ce musu duk ina da shi, I'm okay. Saboda wai kan na fallasa asirin gidan mijina. So na yi ruwan
Kuna tare da shi har yanzu?
So mahaifiyar mijina ta ƙarfafa min gwiwa na in dogara da Allah, in dogara da sana'ar da nake yi. Ba ta so problem ya dinga shiga kunnen iyayena.
Masha Allah.
Ni ma kuma sai na kalli hakan ba daidai ba ne, sun aurar da ni suna murna, problem ya shigo kunnen su cewa ba na jin daɗi. To ne ta riƙe wannan matsalar. Bayan ina sai da ruwan kwandala, na fara yin fura, irin da kaina zan haɗa nonon in yi madara ya zama kindirmo, in kai a daka min gero, in yi fura mai irin kwakwanan da ake yi.
Masha Allah.
In saida. Na koma kai sai da na koma dai ana ce min sana'a goma maganin mai gasa. Saboda kaga na kori talauci.
Gaskiya ne.
Amma wannan faɗan da wannan tashin hankalin ban iya korarsa da wuri ba, kuma ban iya saba da shi ba, saboda ni a gidanmu ban ga ana rigima ba, ban ga ana tashin hankali ba. So da an fara na kan samu kaina a cikin matsanancin hali. To amma dai kuka, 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 ka share hawayenka, tsakar dare addu'a. Kuma wani abu da yake yi, in ma ya ɓata min ran ko kamar na ɗan ja gefe ne, wannan sai ya ce kuma bai yadda ba. Dole sai na zo na hira da shi ko ya min Allah ya isa. To kaga azaba biyu kenan.
Akwai soyayya dai mai ƙarfi yadda na fuskanta. Kawai dai hali ne na kamar ɗan adam wanda za a iya cewa yes.
Hali ne na kowa da yanda aka halicce shi.
Gaskiya ne.
Wani lokacin har ma zan zauna in ce me yake haɗa mu faɗa, tsakar dare ma zan tashe shi, me yake damun ka, me yake haɗa mu faɗa? Ni ina ganin Allah ya riga ya rufa mana asiri, tunda muna ta taka matakan ma har an rufe wannan maganar babu, har an rufe kaza, har mun wuce kaza. To sai kuma zaƙulo wani abin ba a kaina ba, a kan rayuwar shi da yake ganin kamar ba ta masa daidai. To kaga duk yanda kai kake ƙoƙarin ka faranta wa mutum, shi kuma yana ganin rayuwarsa bata bashi farin ciki ba, ba zai iya karɓar wannan farin cikin ba.
Gaskiya ne.
To a haka dai gaskiya na goge da rayuwar aure. Kuma tunda ba farin ciki a gidan aure na, sai na kasance ina bin gidajen 'yan uwa masu problem a lokacin. Zan tambaya wance me take ciki, a ba ta da ledar ɗaki, sai in zo in sa a yi group haka na 'yan uwa a sai ledar ɗaki a kai mata.
No.
Wance ba ta da gado, ni fa gani ba a san me nake ciki ba. Nawa amma sana'ar da nake yi ta ishe ni, amma ina tallafa wa 'yan uwa kuma marasa shi. Zaka ga ana ta zuwan min da problem. To ina jin daga nan counseling ɗina ya fara. Because na san ba zan ƙirga mutanen da na sa aka yi wa gado ba na ɗaki, kayan ɗaki misali, ko leda, ko a sai abinci a kai wa wancan gidanta ba abinci, ko na je na sasanta aurenta ita da mijinta, while ba su san ni meye nawa a cikin, ba san me nake ciki ba a nawa auren. To haka muka yi ta yi. Shi yasa da lokaci ya tafi, rabuwa ta zo, sai aka dinga mamaki. Dama a wannan situation ɗin nake, mutane sun sha mamaki gaskiya.
To, masha Allah. To fa, na san wannan interview ɗin za ta tara ma'aurata da yawa, musamman waɗanda suke cikin ƙalubale. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan shiri namu mai albarka, shirin Rayuwa Ta shiri ne da muke sa shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. A nan ne za ku iya samun cikakken hirarrakinmu da muke sakawa. Sannan kuma ana saka wannan shirin a Algaita TV duk ranar Sunday, wato ranar Lahadi, da misalin ƙarfe 10. Shi ma za ku iya gani a cikin wannan shirin. Kuma muna tattaunawa ne da Hajiya akan abin da ya shafi rayuwa da ta shafi rayuwar zamantakewa ta aure.
Kun ji irin nata kalubalen. Yanzu kuma za mu mata tambaya akan wani irin kyasa-kyasai ta fi samu, kuma sannan wani hikimomi take amfani da su wurin gyara irin wannan matsalolin. Hajiya, kin shiga ƙalubale wanda na san cewa duk wanda ya tsinci kansa irin wannan rayuwar, musamman mutumin da ya taso a gidan da yake da akwai, sai kuma ya zo ya gamu da biyayya ta cewa kamar akwai babu. Kin yi magana cewa tun kina kusan shekara 17. A yanzu za ki ga ana ɗan yi wa wasu aure suna da ƙarancin shekaru, kuma auren baya zama saboda bambancin, kamar za a ce lokacin da ke aka miki wannan auren, za a iya cewa akwai fahimta da tarbiyya da kunya da wasu abubuwa na rayuwa wanda yanzu duk sun wuce. Za ki ga rayuwa ce ake yin ta keke da keke. Kina ganin me yake yawan kawo irin wannan matsalolin a yanzu?
Ai wato gidan aure wani fage ne na yaƙi wanda kuma ba ma gaya wa 'ya'yanmu me zai faru a ciki ko me ya kamata ya faru.
Mm.
A kuma kullum ina faɗa na ce ita ce rayuwar da in an shiga ba a fatan a fito sai mutuwa.
Mm.
Amma kuma ita ce rayuwar da aka yi wa sarairai da ita. Babu wani makaranta da za ka je ka ce wannan makaranta ce ta koyon aure.
Mm.
Kowa da kai yake shiga.
Mm.
So dole a ringa samun challenges. Saboda da yarinya ta shiga ta ga ba abin da ta saba gani ba. Shi kansa mijin, ina gaya musu a class ɗin da nake yi, in ce shi kansa mijin a ran da ya fara shigo miki zaki ga ba wancan mijin ba ne da yake zuwa zance gurinki.
No. Mm.
Saboda zaki ga wal mukalafatu, sassaɓawar kamanni. Ka gane?
Na'am.
Saboda haka shi ma zai ga wal mukalafatu a tare da ke.
Mm.
To daga nan fa zuciyoyinku za su ga abin da ba sa so.
Mm.
Idan za a yi wa namiji aure ko za a yi wa mace aure, in ce ku shiga da haƙuri. A'a, to haƙurin me za mu yi? In ce za ku yi ta ganin abubuwa. A'a, bayan all this while wahala, na yi lefe, na yi kayaniya, na je gidansu, na yi begin, na yi waye. Na ce to ba wannan yanzu za ka gani ba. Sai ka ɗau kuma responsibility na yin haƙuri da jajircewa da zama wani gwani, wani hero, da ka gane cewa yanzu kai zaka ba da tarbiyya.
Mm.
Akwai bambanci, ka fito daga wancan gidan, ta fito daga wancan gidan.
Mm.
Wani gidan dariya matsala ce, wani gidan kuma dariya al'adarsu ce.
Mm.
To akwai different tarbiyoyi. Sannan wani gidan daga ƙasa suke fara matsa toothpaste akan toothbrush ɗinsu, wani gidan daga tsakiya, wani daga ƙarshe.
Mm.
Wani namijin yana ganin kin fara tatsa shi daga tsakiya sai ya ji ya tsane ki.
Mm.
Wani namijin da garin da za ku tashi daga bacci ya ga kai yayi buyaya zai ce ba wannan ya je aure ba.
Mm.
Wani namijin da ya tashi ya kwanta bacci, kin tashi ya ganki da miyan bacci, zai ji ba haka ba.
Mm.
To akwai challenges da daga zarar kin shiga gidan aure za ki yi ta facing nasu. Amma yanzu alhamdulillah a class sai mu gaya mata from day one, daga neman aure in ya zo kika ga kaza, kika ga kaza, to kaza ne. In ya ga kaza, ya ga kaza, kaza ne.
Mm.
Ga yadda za ki yi magana da shi.
Mm.
Ka san magana tana daga cikin abin da take kashe aure.
Mm.
Sannan kuma ina gaya mata in ce gidan aure gida ne da za ki ɗamara, ki tsaya da ƙafarki. Ki daina kallon cewa a jikin namiji za ki jingina.
Mm.
Zamanin ya wuce, mutan da sun jingina a jikin mazajensu sun yi surviving. Amma zamanin yanzu dole sai kin tsaya da ƙafafunki, sai kin yadda ke ma ba za ki je ki kwanta a jikin wani ba ki ce kina so ya yi miki komai da komai.
Mm.
Ke za ki tashi, ina gaya mata in ce ke za ki zama baban mijin, ki zama ƙanwarsa, ki zama yarsa, ki zama aminiyarsa, ki zama ƙawarsa, all round duk ta inda aka bullo sai kin yi acting.
Mm. Masha Allah.
Idan kika zauna baki wannan acting ɗin ba, to wani zai miki.
Mm.
In wani zai miki kuma ranki zai ɓaci. Saboda aurarrakin tun a da aure yake da challenges. Abin da nake cewa mata, aure hanyar mu ne ta shiga aljanna.
Mm.
Aljannan nan da wuya ake samunta, amma sai aka ce ita mace kawai a gidan aure za ta nema aljanna. Ya kike expecting kawai kwanciya zaki? Allah subhanahu wata'ala ya baki aljanna. Bayan mun ji tarihin sahabbai, mun ji tarihin annabawa, kowa da ya zo ba kwanciya yayi ba, aiki yayi. Kuma saboda wannan sakamakon aljanna.
Mm.
Sai ki shiga gidan auren ki ce bed of roses ne kawai, you want to lie down, ki soyayya, I love you, a gaya miki I love you. Muna karanta Nobel, muna ji, ni marubuciyar Nobel ce, amma gaskiya duk har na gama littattafai na rubuce-rubuce bana dogara su akan soyayya, saboda na san ba a haifi Bahaushe a cikin wata tsantsar soyayya da za a ce duk inda ya je da zai ce da mace I love you ba.
Mm.
Ko kuma a ki ringa assuming cewa miji kullum ya ce miki thank you.
Dan suna kira na a waya, "Anti, komai ne ba na burge shi, baya magana."
Baya appreciating. Eh, baya appreciating.
Na ce ke ma da ya kawo abinci kin magana?
Mm.
Ya kawo safe, rana, dare. Ki ne masa godiya sau uku? Ka gane ta manta fa.
Eh.
Ta manta shi ma a wahalce ya je kuma yana kallon wannan wahalar.
Mm.
Maza suna kallon abin da suke miki. Ke ma kina kallon, to duk sai kowa ya ki kallon na wani, nasa yake kallo yana jiran appreciating.
Mm.
Na ce to ni abin da ya taimake ni a wancan gidan auren nawa, sai na yadda zan ba mai hakki hakkinsa, ni kuma ni nemi nawa a gurin Allah.
Mm.
To kuma sai Allah ya taimun. Sai Allah ya taimun jagora. A lokacin ma in na fito sai a ringa ce Allah ya mana irin taki. A raina sai in ce ba amin ba. Saboda bawo jikina baya nuna wahalar da nake sha.
Wahalar da ke sha. Mm.
Zuciyata ba ta karaya. Ka gane? Saboda in ka yadda Allah zai maka, ba abin da ya fi shi daɗi.
Mm. Gaskiya ne. To Hajiya, a kusan za a iya cewa yanzu an samu wani kamar sabon salo, ko kuma in ce duniya ta sa abubuwa sun canja. Za ki ga kusan auratayyar da ake yi yanzu ba kasafai akan samu talaka ya auri 'yar gidan mai kuɗi ba. Akan ɗan samu ɗaya, biyu, uku haka. Amma yanzu za ki ga kamar ana haɗa ƙwai ne da zakara. Wannan ya isa, waccan ta isa. Wannan familin na da suna ko na da wani mulki na siyasa ko na da wani abu, sai a haɗa a tafi a tsakiya. So in an tafi kuma za ki ga along the line complaints da wasu abubuwa na fitowa da waye da sauransu.
Ai dole sai an yi complain.
So kina ga kamar misali su ma irin wannan masu gwaruwa ɗin wanda za a ce akwai a gidanku, akwai a gidansu, duk tarbiyyar kusan iri ɗaya ce. Yadda ba wani bambancin cima ko wani abu da wannan bai saba da shi ba ko me da sauransu. Duk dai ɗan dankali da waye da me ɗin da yes now.
Sai in gaya ma me yake kashe auren su tunda ba talauci ko?
Mm.
Ga kuɗin, ga kuɗin. To su abin da yake kashe auren su, ba za ta durƙusa masa ba saboda ba ta buƙatar komai a gurinsa. Shi kuma a aure so ake namiji ya fi mace komai saboda ya samu wannan biyayya. To in suna kafaɗa da kafaɗa, duk abin da ta nema bai mata ba, za ta je mahaifinta ya mata. Akwai respect?
Mm.
Ka riga ka sani mace ko unguwa za ta tambayi namiji, tana ɗan sassauta wasu abubuwan. Ta sani akwai matan da sun sani da gaske cewa ba sa kyautatawa, amma gobe zan fita unguwa sai kaga ta fara ladabi. Mijin ma automatically ya san in ta fara ladabi wani abin take so a gurinsa.
Na'am.
To wannan da ba ta buƙatar komai, in za a tafi ƙasar waje kawai daga gidansu za a ce ta fito.
Mm.
In za a je siyan wani abu da gidansu za a ce, in tana son mota za ta canja daga gidansu za a ce. To ina respect ɗin da za ta ba mijin? Saboda me za ta ba shi? Ba sai dai ta ji tsoron Allah ba kawai?
Mm.
To kuma tsoron Allah yana ina? Ai shi yasa wannan auren zaka ga dama an yi shi ne na kai harkar ka ne tawa. In mun haɗu a abin nan mu yi soyayya a wuce a kama guri. Amma shi ma yana da daɗi, ban ce ba shi da daɗi ba, amma dai da an koma na daɗin da mun rage talauci a ƙasanmu.
Mm. Eh, a riƙa samun kamar misali.
A rinka samu da 'yan mai kuɗi sai ta nace sai mai gadin gidansu.
Kuma ki ga ya zama mai kuɗi.
In ta auri mai gadin kuma sai babanta ya ɗaukaka shi, sai kuma ta yi masa biyayya saboda soyayya Allah ce.
Mm.
Sonsa take dan Allah, sai a yi ta girmama shi, sai kaga ya zama kamar babban yaya ma a gidan nasu.
Mm. Masha Allah.
Amma yanzu yau sharban da ka ji yan masu kuɗi ta ce da mai gadi, ba za ta ce ba.
Eh, to kamar misali yanzu kuma again akwai wani sabon auratayya shi ma da ya zo, wanda za ki ga irin sai mutum ya gama ƙoshi da kyau yadda ya kamata sai a taho batun second wife ko third wife haka misali. So shi ma irin wannan kuma za ki ga sukan ɗan duba irin 'yar yarinya 'yar ƙarama haka da sauransu. So yaya irin wannan auren su kuma za ki ga suna complain ba shi da lokaci, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Duk da cewa su ma sun san sun aure shi ne saboda yana da kuɗi, za su ji daɗi, za su yi yawon duniya da sauransu.
Su ma yawa alhamdulillah.
Kina ga meye akwai dalilin da yasa za su yi ƙorafi?
In suka kirawo ni, wallahi yau sati 3 da bikin amma kwata-kwata ba shi da lokaci na. In ce ba mai kuɗi ba ne? Ta ce iya. In ce to ba kin san yana da kuɗi ba? Ta ce iya. In ce ba kin san ya girme ki ba? Nesa ba kusa ba? Ta ce. In ce to ci gaba da cin duniyar ki. Ki kwanta a gado ki sha AC, a ka abinci ki ci, amma lokacinsa kake sa rai.
Mm.
Saboda muna so mu dinga sauƙaƙa musu hanya ne.
Eh.
Ka gane? Idan ka bata dream ɗin wai babba ya gama bata kuɗi, ya gama kashewa iyayenta kuɗi, zai zo ya mata soyayya ko ya mata wani rarrashi ko ya mata wani kalamai. Ka yi disappointing nata.
Mm.
Muna gaya musu gaskiya, wannan aka bi to aje an samu wannan ɗin buƙata ta biya. Ko a neman aure ina faɗawa maza, idan ka tashi neman aure kalli in 'yar islamiyya kake so, ka tabbatar 'yar islamiyya kake so, ita ce za ka iya kullewa a gida. Kar ka je ka ɗauko barista Ta gama karanta duk wata doka, ta san 'yancin kanta, ka ce kawai ta ringa tuƙa ma tuwo a gida. Ba za ta yadda ba.
Ba ta zauna ba.
Sai dai a yi ta rigima. Incompatibility kenan muke kiransa a aure.
Na'am.
Ba compatibility. So duk abin da ta yi zai kalli shi a gurinsa wannan lalacewa ce. Duk abin da ya yi shi kuma za ta kalla cewa wannan ƙauyanci ne.
Saboda bai bi doka ba.
Bai abu doka ba. Kawai kyan mace ko haskenta ko gidan iyayenta ya sa ka je ka lallaba ka tubure kuma sai an baka.
Eh. To da kike wannan magana sai na tuna shi ma akwai ɓangaren rikirkice-rikirkice da suke ta faruwa a ɓangaren abin da ya shafi kamar mata waɗanda suke yin aiki. Wasu za ki ga mijin ma yana zuwa ne ana haɗuwa da su a struggle na aikin, tana aiki da sauransu. Wata kuma sai bayan an yi auren wani ma mijin ne zai nemo, wani kuma irin baban ne zai nemo mata aiki a wani guri babba saboda ana da wani future plan a kanta. Tunda za ki ga uban ya ɗauke ta ya kai ta wasu ƙasashen, ta yi masters, ta yi digiri, ta yi sauransu. So tun kafin ta tafi wannan kin san yana da wani buri a kan 'yarsa da yake so yi.
Sosai.
So da za a zo lokacin aure za ki ga ba a zama tsakanin uban da ɗan da mijin kai a yi wani kyakkyawan tunani akan to ni fa ga wani plan da nake da shi. Yaya kake gani, za ka iya ɗorawa a kai ko za ka iya bata wannan daman? Sai bayan an yi aure kawai sai ya ji umarni daga sama. Shi ma irin wannan kamar yaya kike gani irin wannan problem ɗin?
Ai shi ne mai laifi. Kaga shi dai da ya gano wannan yarinyar da ya zo zai tambaye ta, za ta ce na karanta kaza, na je ƙasa kaza, na yi kaza. To ya kamata ya tambaye ta me ya future plan ɗinki. In ya yi daidai da tsarinka sai ka yadda ku shirya aure. In bai daidai da tsarinka ba, amma yana fasa na zai kanne ya shiru saboda shi dai buƙatar zuciyarsa ta biya. Ya ce a gaba a yi damben da za a yi. Ka fahimta?
Na'am.
To idan fa aka zo da ita da mahaifinta fa ba za su yadda ba. Shi a tunaninsa zai iya murɗe ta, sai su ce wai in dai ta shiga gidan ta yi ciki ai dole ta zauna. Ko ta yi cikin ko an haihu biyu za ka ga an fito. Saboda ka bi son zuciyarka. Kuma misali da ana bin compatibility, ka shirya mace da kake so ta zauna a gida, baka so ta fita aiki ko baka so a ganta, kana da tsananin kishi, babu dalilin da zai sa ka je gurin irin wannan expose matan.
Ko family.
Sai ka ne ko family, expose family. Akwai family da kullum in an fita su akan tsari ake. Kai kuma iyayenka in kullum matarka za ta fita za su ce ka auro 'yar duniya. To shi ne ake ta samu aure ya ƙi zama lafiya. Shi kuma namiji ya kasa gane cewa wannan power ɗin dai zai same ta, to ya haƙura da nemo 'yar gidan wani, ya nemo below him. Sai Allah ya ba su arzikin daga gare shi. Saboda in ka je ka nemo ma 'yar wanan ba lallai tallafin ya zo daga babanta ba. Har gwara ka idan Allah, in Allah ya kalla sai ya haɗa ƙashin arzikinku. Ai so nawa aka yi kaga an yi auren babu abin, abin ya zo.
Gaskiya ne.
Kuma da kake maganar namiji yana tafiya for second wife, dama ita waccan da ya auro ta dadan noma, yana samun kuɗi yana rainawa da ajinta, yana samun kuɗi yana rainawa da ajinta, to sai ya ga 'yan wancan ce daidai kafaɗarsa a irin kuɗin da ya samu yanzu.
A irin kuɗin da ya samu yanzu.
To idan an zo shi ma ɗin ya kamata ka yi weighing, ba ka ce zan aure ta don kuɗi na su ƙara ƙaruwa ba. In kai wannan shi ma ba a hana ba, amma kuma za ka zo ka samu challenges na cewar tana da wasu ƙa'idojinta ita ma da ba za a danne ta ba.
Da za su zo kuma maybe ta tarwatsa maka har zaman waccan ɗin.
Amma ka san abin da maza suke yi, sai su zo su ce to wannan ladan noma zauna, na fi ƙarfin ki yanzu, ina neman high level. In ya ɗauko high level ɗin kuma sai ya ce wai ta dawo su je da ladan noman nan sai ka faɗa ɗaya. Kaga zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Amarya ba za ta yadda ta dawo wannan ɗin uwar gida ba. Ba ta dawo stage ɗin uwar gida ba. Dole da capacity ta ka auro ta ka barta da shi. Kai ka nuna kana son high level mace, ka nuna kana son mai ka ɗauri gaban goshi, ka nuna kana son wayayyen mace, ka nuna kana son wadda za ka yi buduri a ɗaki, a yi shewa, a yi nanaye ta baka farin ciki. To me yasa kuma za ka ce a long line ta kuma ɗauke wannan dressing ɗin nata ta koma yin irin na uwar gidanka, ta ɗauko hijabi irin na uwar gidanka ta sa?
Ba zai yiwu ba.
Kai ma ba dan kana so ka canja uwar gidan ba ne ka auro ta? Sai ta shigo gida kuma sai ka fara kishi ka ce ta da irin uwar gida? Zuciya ce take gaya musu ba daidai ba. Shi yasa auren Bahaushe akwai gyare-gyare da yawa.
To.
Muna dai iya ƙoƙarinmu.
To fa.
Masu kallon mu, kuna da jin yadda muke tattauna da Waraka Temple. A kusan zan iya cewa tun daga nan za ku gane cewa akwai tarin ilimi da kuma sani akan abin da ya shafi zamantakewar aure. Wani irin kyasa-kyasai kika fi samu a cikin, kamar za a iya cewa kin san matsalolin aure ba za su kirgu ba, jami'a ce mai zaman kanta, amma wani irin kyasa-kyasai kika fi samu?
Cases ɗin aure, wato su abin da muke cewa kowane irin aure da kalarsa.
Na'am.
Ba wani aure guda biyu iri ɗaya. Ko da mutum ɗaya kuke aure, mijinku ɗaya, amma abin da yake baki na matsala ba shi yake ba kishiyarki ba.
Na'am.
In aka tambayi kishiya da kishiya, ta ce ita matsalar mijinta kaza ne, ita kuma sai dai a ɗan sami similar kaɗan saboda mutum ɗaya ne, amma kowace aurenta kalarsa daban.
Na gane.
Saboda haka za ka ji wata ma in ta bugo dama kawai kuka za ta saka. Sai an rarrashe ta, an babbata magana, an nuna mata Allah, sannan ta yi shiru ta faɗa. Wata kuma da ta bugo za ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, anti yanzu aka sake ni.
Inna lillahi wa inna
To wata kuma in ta bugo za ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi yau ba zan yadda ba sai ya sake ni, wallahi sai ya sake ni. To wa'annan cases din, sannan yanzu case ɗin da ya fi ƙarfi yake tayar min da hankali, duk wadda ta kirawo, anti mijina na chatting ana turo masa hotunan batsa, anti mijina na neman mata, anti mijina kaza. Wannan abun yana ruɗa mata, yana gigita mata. Yanzu shekaran jiya wata ce ta ce min mijinta gashi tana jiya ya yi accident a asibiti, amma tana ɗaukar wayarsa ko incident ta ga ana ta turo masa hotunan batsa. Bai yi tunanin in ya mutu a haka wayarsa ce za ta zama shaida a gurin Allah. Sannan wata shekaran jiya ita ma ta zo gida this week ne ko last week ne, ita ma ta ce 'ya'yan makotanta, sai da ta ɗau wayarsa accidentally ta ga 'ya'yan makotanta mutum biyar yake nema.
Inna lillahi wa
'Ya'yan mace ɗaya mutum biyar. Mazan zamani, wai ya zubilla, me ake nema? Kun yi aure, Allah subhanahu wataala ya ce a ƙara, an ƙara, an kuma ƙarawa, an kuma ƙarawa, an kuma ƙarawa har huɗu, amma still still yaran da ake yi wa wannan abin ana cutar da su, saboda su ana kwaɗaita musu wani abin duniya ne, a yi ta mu'amala nan da su, ko ba a yi mu'amala da su ba su ɗauki hoton tsiraicin su tura maka kai namiji, me ka burge? In an yi wani lokacin kaddara ta fitar ko matan miji ta ɗauka ta tura ta a social media, shikenan fa wannan yarinya an kansile rayuwarta.
Ta tafi.
Ta tafi. Ta ina za ta gyara wannan kuskuren? Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, mazaje ku dinga jin tsoron Allah. Mu ma matan mu ringa jin tsoron Allah. Kowa ya sani Allah subhanahu wata'ala yana madakata kuma yana ji yana gani. Do ina gaya musu matan da suke yin classes ɗina, wani lokacin mata ne suke buɗe ƙofar mijinsu ya nemi wata. Saboda wata zaka ga ya kawo ci da sha, ya yi gida, ya kawo, da rana zai bugo da ruwa da wuta, sai ya tabbatar komai is intact a gidan shi. Amma fa in dare ya yi, in ta sha kunu ta haɗa gidan sama da ta ƙasa, shi ma ba zai sha'awa ya doshe ta ba. Wata kuma in ya hawo gadon, warin da jikinta yake yi da ƙarni, ta gama girki, ta gama buga-buga, bakinta na ta wari, ba zai so ya ma'amalance ta ba. Ina kike so ya kai tasa sha'awar? Ina zai kai buƙata? Dole sai ya fara ma'amala da matan waje. Wasu kuma zaka ga bacin rai ne yau gobe suna ta dasa namiji har sai su fita daga ransa, har sai su expiring ba su sani ba. Idan mace ta expiring a gurin namiji, ba za ta ƙara dawowa ba. Ta fita daga ransa shikenan, sai ya aje ta a gefe, sai ya banda. Sannan wannan chatting ɗin da ya yawa, namiji ko baya mu'amala da matan, amma za ka tara a wayarsa yana chatting. Saboda ni wannan case ɗin chatting ɗin a mata guda 1000 da zan iya ce maka na yi solving matsala a aurensu, to 950 da matsalar chatting a ciki. To wannan matsalar chatting, na zauna na yi iya ɗan ƙaramin research ɗin da zan yi, na gano abin da yake causing nashi.
Na'am.
In gaya ma? Ko kana da experience?
Eh, ki faɗa sai in ƙara da nawa.
Kai namiji ne, fara gaya mana me yasa kuke yi.
To, To Hajiya, gaskiya ina da abun faɗa. Ba wai dan ya faru a kaina ba, kamar yadda kike counseling ni ma zan iya cewa kusan nakan shiga cikin irin haka, saboda dalilin wannan shirin ina mu'amala da mutane da dama kuma ina jin matsaloli da yawa. Sannan kuma kin san kakan iya fara rayuwa ka riƙa gamuwa da mutanen da sun fi ka shekaru, girma, maza da mata, wanda kuma za ka riƙa ƙaruwa da ilimi a tattare da su. Ita dai wannan waya za mu iya cewa zuwanta gaskiya nasara ne, amma ta zama wa mata kuma masifa. Su a gurinsu kullum masifa suke ɗaukan waya, kuma su ma suna amfani da ita. Kuma a kyasa-kyasan da kike samu guda 10, zan miki tambaya. Duk matan da suke kiran ki su ce miji yana chatting, da Allah a kira 10 da kike samu, kina jin ana yawan ce miki miji ya kira ke ce matarsa tana yawan chatting ba ta kula shi?
To da yake gaskiya ba ɓangaren maza nake yi ba.
Na'am.
Kaga ban san complaint ɗin maza ba.
To.
A complaint ɗin da yake zuwa min daga maza, irin maza ai ba sa, ita mace tana da wani kwatasi.
Na'am. Na'am.
Wato tana da alkunya, tana da kara. Ko da za ta wuni tana chatting, da zarar mijinta ya dawo za ka ga ta aje chatting ɗin.
Na'am.
Saboda ita fa mace ko duka rayuwarta, burinta attention ɗin mijinta ya da kanta. Shi kuma namiji, kwanan na yi wani bidiyo na gaya musu, na ce abu uku sai kun ƙyale mazaje sun yi. Saboda haka aka halicce su, haka zuciyarsu take.
Na'am.
Na farko, ko balarabiya yake aure sai ya ga wata ta burge shi. Na biyu, komai irin dukiyar da yake da ita, wata yake buƙata ƙari. Na uku, komai kujerar mulkin da yake kai, ta gabanta yake nema.
Masha Allah.
Wannan abu uku maza ba sa ƙoshi da su. To duk sanda kika zo zaki datse musu abu ukun nan, za ku yi ta rigima. Kuma rigima ba ta mutu ba.
Ta yiwu ma ta zama sanadiyar rabuwar.
Saboda kallon suke a matsayin mara gaskiya. Ke kuma kina kallon su a matsayin marasa gaskiya. So yadda za a yi balancing ɗin, ki gane cewa waya abokiyar hulɗarsa ce. Misali, ko da hawan zai yi ya ga matan ya kalla, shi nishaɗin zuciyarsa ne. Amma ka gani mace da wuya ta hau waya ta ga wani namiji ya burge ta. Saboda dama ita halittar da Allah Subhanahu Wata'ala ya mata na kwaroron aje namiji ɗaya ne. Babu wa'annan kwaroro kwaroro ɗin na aje soyayyen mutane da yawa. Shi ko yanzu sai ya hau ya ga mace 10 ma ya ji duk yana so. To abin daban-daban ne kowa da ina gaya musu in ce da a ce mace in za ta shiga gidan miji ana gaya mata ga yadda Allah ya tsara halittar ɗa namiji, ga ɗabi'unsa, ga me yake so, ga me baya so, za a zauna lafiya. Shi ma namiji da za a karanta masa ga yadda Allah ya halicci mace, ga abin da take so, ga wanda ba ta so, ga kuma abin da ake a burge ta, ga wanda ba a yi a burge ta, to da sai aure ya zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Amma tun da kaga mu a society mu ba a yi, wata ran mai gidana ya je wani aure a irin na Christians ne, abokan aiki, sai ya tarar ana ba amarya da angon orientation. Da aka gama sai ya yi tambaya ya ce for how long aka yi musu wannan counseling din ko seminar zan ce? Sai aka ce wata 6 kenan. Yau ne last day da za a ɗaura aure, bayan an ba su training na wata 6 kuma ake ba su wannan. Kaga wannan wata 6n an gaya mata me za ta ɗauka a kansa. An gaya mata akwai lokacin da in kin gan shi yana chatting ba lallai na batsa ba ne, ba lallai na kaza ba ne, ko kuma akwai lokacin ma da ya kamata ki bar shi ya samu privacy sa shi da wayar ya chatting din. Sannan muna koya musu tactics ɗin da namijin ma in ya zo gaban ki bai ma isa ya chatting ɗin ba. Because kin tanaji walimomi da suka fi abin da zai gani a waje. Kamar yadda nake gaya wa kowaye in ce rashin iya magana, rashin iya hira, rashin sanin ya ake shiga zuciyar namiji da hira, to yana sawa ki ta ganin sa akan waya. Amma ni kaga yanzu wallahi mijina duk sanda ya zo yana shigowa ya rabu da wayarsa kenan.
A'a.
In zai ɗau waya to tare za mu kalla.
Kamar yaya?
Tare muke kallon TikTok da shi.
To ke ma bamba to bamba kike mai a gida kenan.
Baban Batman ba nake masa ba, ina ba shi freedom ɗinsa, amma yanzu ya dawo gida lokacin mu ne ni da shi. We have to share.
To wani hikimomi kike bi? Na san har na ji kina maganar kin bar shi ma yana yin TikTok kenan.
Tare muke kallon TikTok, tare muke kallon YouTube, tare muke kallon yawancin abubuwa. Shi yasa in ya fita ma ya ga wani abun da ba mu kalla tare ba sai ya turo min, sai ya min sharing, sai na kalla, sai in ya dawo gida sai mu tattauna akan abu.
To in kika yi magana kamar TikTok, za mu iya cewa guri ne da akwai videos kala mata na rawa waye da sauransu. To ke duk is allowed a wurin ki kalla ko yaya?
Ah, it's allowed. It's allowed. Ai babu yadda za ka yi wanda Mahaifiyarsa ta raine shi, ya girma, ya wuce ta kange shi.
Na'am.
Ke kuma da kika gan shi da haƙoransa, da karatunsa, da aikinsa, ki ce za ki kange shi. In kika bar shi da iya abin da zai kalla ɗin, dama ba wani, it's not a big deal. In kin san kanki fa mijinki ya kwana ma a cikin mace 10, ba abin da zai faru. Because baki bar shi ya fita ba sai da gamsuwa.
Mm.
Ka san akwai irin gamsuwar da mace za ta ba namiji. Wallahi in ya fita duk matar da ya gani kawai matarsa ce take zuwa idansa. Sannan akwai walimar zuciyar da ake wa maza, muna koya mata a class. Idan kika yi wa namiji, ba wata mace za ta zo da salon kinibibi ko yanga ko wani daɗin murya ko wani daɗin zance ta hana shi. Saboda ina gaya mata in ce dirty talks ake musu a waya, ku yi kuma. Duk maganganun batsan nan ki ke ma ke da mijinki. Halal ne, mijinki ne, da ya je wata ta gaya masa ya ringa murmushi.
Mm.
Saboda a halin fa da aure yake ciki yanzu, wani namijin da ya je ya kusanci matarsa ya sunna, ya gwammace ya danna wata ta danno masa kaza na batsa sai ya sauka. Sai ya ji kwanciyar hankali.
Mm.
Saboda matar ba ta ƙayatar da shi, kuma ita ta janyo ba ta ƙayatar da shi. Saboda ƙwaƙwalwar namiji akwai virus ɗin da suke shiga sai su rufe tunaninsa akan wannan matar.
Mm.
To in suka yi wannan rufe tunanin, duk abin da zaki ba ki burge shi ba, ba zai gyaru ba.
Ba zai gyaru ba.
Shi yasa kafin ya gyaru, kafin ya ɓaci muke cewa a kawo yaran nan su shiga class before su shiga gidan aure. In ta shiga da ilimin ta zaka ko ina ka tura yarka za ta zauna.
Kin yi magana akan waya wanda na ce ni ma zan ba da nawa kamar experience ɗin.
Mahangar.
So zan yi magana ne a madadin maza, saboda kusan duk sanda ake irin wannan yanayin mata sun fi magana. Su ne kiran malamai, su ne kaza da sauransu. Har akan sami yanzu malaman addini wanda za ki ga sukan ɗan faɗi wasu abubuwa da suke wa mata daɗi. Na san maza da yawa za ka ga kawai sai ka ga matarka ta ma sharing. Wani malami yana faɗa, maza ku ji tsoron Allah, maza ku ji tsoron Allah, kaza. So irin wannan maganganun na wa mata daɗi, za ki ga status ne menene kullum su suke sa irin wannan yanayin. So gaskiya a zahiri an zo zamanin da ya kamata a ce irin kowa ya tsaya a matakinsa. Rashin 'yanci da maza suke da shi a gidan aure, wanda za ki ga mutum da kuɗi da mulki da iko da komai, wani ma yana da manyan 'ya'ya, amma da zarar ya ji tahowar matarsa, yadda kika san ya gano irin mala'ikan mutuwa ko wani abu.
Ba shi da gaskiya ne.
Eh, tsoro da fargaba da waya har sai ta riƙa ganin kamar wani abu rashin gaskiya yake a wayar.
A ba gani take ba dama da rashin gaskiya.
A'a, babu rashin gaskiyar. Ai yau wato dalili zan gaya miki.
Shi to in ba rashin gaskiya me ya kai shi jin tsoro?
Akwai matar da ta zo always tunanin focus ɗin guda ɗaya ne. Kawai da mace yake chatting. Ba ma bincike, ba za ta yi binciken haka ba, kawai da mace yake chatting.
Negative thinking.
Shi kuma wani yana da raunin zuciya, kawai a wannan lokacin da yake gida baya son tashi hankali. Saboda haka da ta yi wannan tunanin tunda yayi yayi ta ki cirewa sai ya ajiye wayar. Shine sai ki ga tsoronta ya bayyana. Ok, a kin zo kenan. Irin wasu abubuwa da za su gane.
Wannan da ya mata, wannan da ya mata daidai ne.
Na'am.
Saboda dama an ce ya kiyaye kimarta.
Na'am.
To in zai aje waya don kar ta shiga damuwa, ai yayi daidai.
A ai ba zai iya ajiye wayar.
Ba wai rashin 'yanci ba ne.
No, ai ban kai ki ba. Wayar fa zai dan iya dan haka dan ne, tana dan hannunsa. Da ya dan yi wannan magana sai kuma ya ɗauko. Sai ya ci gaba da dannawa. To maybe fa uzurin da ya kawo ta gurinsa ba uzuri ne na su zauna su yi magana ba, shine ya kata ba, sai ta tsira zama. Sai kuma a lokacin take so su yi hira. Yanzu a duniya da ta ci gaba, irin su Zoom meeting, irin wani group WhatsApp call da ake, wani business meeting, komai a waya ake. Akwai lokacin da mijinki, wasu mazajensu masu yawo ne da neman kuɗi da wasu abubuwa da sauransu, kina so ya zo gida ya zauna. Akwai wanda ake sun ce ko ba za su yi hira ba, tana so ta ji mijinta yana gida. Akwai masu irin wannan tunanin.
Haka.
To kin samu ya zo gida ya zauna, in akwai dabara shine da kin zo ɗaki in kika fahimci kamar in yana son ya danna wayan nan, a yadda kika faɗa cewa kuna kallo tare da shi. Kin ga a nan wani scenario kika yi amfani da shi na hikima. Tunda yana so, to bari ki ƙarfafa masa gwiwa. Yanzu na tabbata akwai wasu site na batsa-batsa wanda baya kalla.
A tare da ni?
Eh, eh,
Muna tare? To, yawanci in ya ban labari ya ce an yi kaza, kaman abin da ya shafi ba tsazzance tukunna na gani ya ce ba za ki gani ba. Kaga ai na san ya gani.
eh.
Ya gani kuma ba komai. Saboda shi namiji ne.
Na'am. Mm.
Ya faɗo masa ya gani.
Na'am.
Ni kuma tunda bai faɗo min ba, ai kaga isa haram in je in kalla.
Mm. Gaskiya ne.
Amma har zaka ji ina tsokanar sa ina cewa da Allah nuna mun, ya ce ba za ki gani ba. Sai a bar shi haka kuma wallahi ba zan nema in gani din ba.
Mm.
Abin da yake faruwa wato, Ba ma sauƙaƙa wa zuciyoyinmu abubuwa ne.
Na'am.
Yanzu kamar shi wanda kake magana ya hango ta ya yi sauri ya soke, idan abin gaskiya yake yi, ya ci gaba da yi.
Mm.
Ya ce zo ki gani. Ni yanzu kaga mai gidana zai gaya min ya ce ƙarfe kaza zan yi meeting online. To zan janye masa yara, zan janye kaina. Wani lokacin kuma in na san baya son rabuwa da ni, zan zauna amma zan yi shiru. Ya meeting ɗinsa online ya gama. To me yasa kai ba za ka zama wa matarka plain ba?
Mm.
Duk auren da yake plain ba a cika ɓoye-ɓoye ba, ya fi daɗi.
Gaskiya ne. Ni yanzu kamar yanzu kin gani, ni wani freedom da na samu daga gurin tawa mata baiwa Allah ya aljanna.
Amma shi namiji? Mm. Mm-hmm.
Eh, Allah ya sa, eh, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya.
To ai wallahi faɗa riga faɗa kai mijina ma ɗan aljanna ne. Amin.
Eh, saboda ni a cikin success na rayuwata akwai ta a ciki.
Mm.
Wallahi ta yi haƙuri.
Na.
Waya dai da kike gani, ni ina iya yin duk kusan minti 2 3 sai an kira ni a waya.
Sai an kira.
Ba kuma da yake ni lamba ta kin ga akwai online.
Mm.
Akwai waɗanda da sun ɗauki lamba ta ƙarfe 3 dare, ƙarfe 2 kawai wani lokacin zai kira, kuma lokacin yake so ka yi magana da shi.
Haka.
Muna cikin bacci zaki ji waya gur gur gur, sai ta tashe ni ma sai ta ce ana kiranka. Ba ta taɓa ɗaga mun waya ba.
Because ka mai da abin plan ta gani.
Kin ji ɗaya? Sannan na biyu, ni a al'ada ta na dawo gida ina yin awa 2 ina danna waya kafin na kwanta.
Mm.
To tana tanadar min shayi da ɗan wani ɗan small chops haka.
Ka ji daɗin dannawa.
Kin gane?
Mm.
Sai ta ajiye mun akan tebur da komai, duk abin da nake buƙata, sai ta je ta kwanta. Ko da na da tana bacci, in ta tashi muka gaisa kaza sai ta ce mun to ni zan kwanta.
Mm.
Ba wani magana ƙididdifi da ƙudiddifi da dole da wa zan yi magana, da wa zan yi chatting. A wannan lokacin nake yin waya mai tsayi. Tana iya fitowa ta tadda ni ina waya da mace. Ba na dagewa sai na mata bayanin wace ce wannan, ba fa dan ba ta da kishi ba.
Mm.
Kin gane? Saboda kawai na riga na nuna mata cewa ga fa yadda uzuri na yake, ga yadda abubuwa na suke. Da na riƙa tafiya waje ina zuwa ina rasa wannan 'yancin, ina ƙara yin dare akan wanda nake yi.
Mm.
Kin gane?
Mm.
So gara gaskiyar magana mata ku yi haƙuri, ku sassauta wuta, a sassauta wuta, a ba wa mazajen nan 'yanci don girman Allah ku ba mu 'yancin nan don Muhammadu Rasulullah. Wallahi Hajiya dole mu faɗa.
Sallallahu alaihi wasallama.
Saboda wallahi tallahi maza fa suna fa karɓar gashi a hannun mata Hajiya.
Ina faɗa wa mata in ce in ma da kin saurara ɗin ko arba'una hadisin ne a wayarsa, to ya yi man. Ai ba komai, enjoyment ne na rayuwa.
Mm.
Ba za ki hana namiji ɗaukar waya ki ce sai kin akwai fa ginsa. Akwai ginsa ke da shi, ke da shi, ke da shi. Har gwara ya ɗau waya shi ma ya ɗan shaƙata, ya kallon kaza, ya ga kaza, ya ga kaza, duk ba laifi ba ne.
Mm.
In ma chatting yake da wata matar, ki ba shi dama. Amma in ya gama, ki tabbatar za ki goge ta a zuciyarsa. Yanda ya gama chatting ɗin nan, sai ki goge ta a zuciyarsa.
Mm.
Ai mu muna da eraser. Ka gane?
Gaskiya ne.
Na gogewa. Because in dai mace ta haɗu, ta san ta haɗu, ta iya zaman aure, to wannan wadda ake chatting da ita ta waje ba komai ba ce.
Mm. Mm.
Saboda ina gaya wa mace in ce, ku fa ku ne masu darajar da ya yadda ya kawo gida.
Mm.
Ya ce ki zama uwar 'ya'yansa, ya ce ki zama uwar gidan wannan gidan da ya gina yake tunƙaho da shi, ya ce ki zama marufa asirinsa, ya ce ya amince da ke ku kwana tare.
Mm.
Waccan kuma fa kawai chatting yake yana ɓata mata lokaci.
Mm.
Da ta ce ya fito aure zan ranta cikin nakare, bata gan shi ba, ko kuma ya zo ya isa ta turo masa hotuna a samu su fita. Sai nake gaya mata in kika zauna kika nutsu, ke fa ke ce sarauniyar.
Mm.
Kuma idan kika yadda matar waje ta haɗa ki faɗa da mijinki, to ke ce babbar wawuya.
Mm.
Saboda ran da duk ta haɗa ku faɗa, kina ƙara tura mata shi ne.
Mm.
Saboda ba a faɗa akan matar waje ko mai chatting. Amma research ɗin da ne na gano maka cewar dole sai maza sun yi chatting.
Mm.
Saboda kamar yadda ka faɗa, businesses sun koma online. Kallo na nishaɗi ya koma online. Mazan yanzu suna shan wahala gurin neman kuɗi. In mijinki ya dawo ya gama shan wahala a waje, ya san in ya hira da ke kunci zai ƙara samu, ko kuma request ne, ko za ki fita unguwa, ko kuma omo ya ƙare, ko ba magi, ba zai yi ba, sai ya ƙi ba da fuska.
Mm. Eh, na'am. Mm.
Sai ya hau online ya ta kallo, sai nishaɗin ƙwaƙwalwarsa ya dawo.
Mm.
Saboda ke baki iya sauke stress ba. Shi kuma ɗan adam ba a halicce shi da zama ba nishaɗi ba, musamman ɗa namiji.
Mm.
Mace sai ta shekara a ƙunci, Tana yin sa ba wanda ya sani. Amma namiji da ya ga kuncin minti 5 yanzu, to fa ta zai fa.
Mm.
Kamar yadda kake faɗa, shi yasa suke ta yin zaman majalisa. Zaman majalisar nan da ake yi, mata da yawa za su tuhumi miji baya dawowa da wuri da daddare. Wallahi bata gane ba, sauƙinta ne da bai dawo ɗin ba. Masa.
Akwai wanda na ji Daurawa ya ba da misali. Wai wani mutum ne yana da kuɗi. Sai irin mazauna ƙasashen wajen nan. Sai iyayensa suka mai recommending ɗin wata unguwa haka irin ta sauke Alkur'ani ga kullum tana cikin hijabi da sauransu.
To. Yarinyar kirki.
Eh, aka zo aka yi aure, shi kuma shekararsa kusan 20 a America. Da ya dawo ya saba ganin kin ga mata suna sa irin ƙananan kaya, skinny skirt da waye da sauransu. Sai ya zama ita tana cikin gida ma suna tare ta sa hijabi.
Kaga ai ta cuce shi.
Sai ya yi yin duniya ya ɗauke ta ya je da ita Dubai da waye can ma in za su fita yana so su je picnic sai ta kwamo hijabi.
Da hijabi.
Ya rasa yadda zai, kawai sai ya zo ya samu malam sai yake cewa shi fa gaskiya ya rasa yadda zai. Sai malam ya ce mai to zai iya ba ta miliyan 20? Ya ce eh. Zai iya saya mata gida? Ya ce to ka sake ta.
Shi kenan, saboda zaman ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya ce eh, ya ce ka sake ta, ya ce ka auri wata. Ya ce wannan ba za ta taɓa canjawa ba saboda a irin tarbiyyar da ta samu irin wannan mijin take nema wanda yake neman mace mai hijabi wadda za su rufa kai asiri.
Yawwa. Mai hijabi. Shi yasa na ce maza su ringa tantancewa mai hijabi kake so, mai hijabi kake so.
So gaskiya eh, amma to Hajiya, inda ake samun matsala, ban san ko kina da experience a kai ba, musamman gurin nemo mata ana cin kwakwa, maza a nan ne ilimin su yake karewa. Akwai wanda za ki ga eh, akwai wanda za ki ga wallahi kawai giftawa za ta yi ta dawo daga islamiyya, kawai yanayin yadda ta sa uniform ya kwanta a jikinta da yanayin yadda ta fito da irin yanayin karatun islamiyyar ta shine abin da zai ja hankalinsa kawai, baya wani bincikar yanayin social life da wani waye da sauransu.
A nan kuma matsalar su take farawa.
Akwai wanda kuma za ki ga su kuma suna bin kamar a ce halitta ta mace da sauransu. Akwai masu bin family name, akwai masu bin gari, akwai masu bin irin a ce bafulatana ce.
To ka san me na fitar a experience ina a wannan?
Na'am.
Na ce duk namijin da zai aure, ko aure na farko ne, ko na biyu, ko na uku, ko na huɗu, kar ka yi da ka. Siffarta ba dawwamammiya ba ce.
Mm.
Family name ɗinta ba dawwamamme ba ne. Haƙurinta ba dawwamamme ba ne. Saboda wata a gidansu gaba ɗaya za a baka shaidan mai haƙuri ce.
Mm.
Da kawaici da kyawawan ɗabi'u, amma tana shigowa gidanka za ta canja saboda gidan aure is different.
Gaskiya ne.
Ka san meye solution?
A'a.
Sujjada. Idan dai mutum na neman aure kamar da shekara 5 ma, kana sa ran za ka yi aure ne da shekara 5, to ka fara sujjada tun yau.
Kana addu'a.
Allah ka zaɓa min wadda za ta yi daidai da rayuwata ko zai yi daidai da rayuwata. Ka bani wadda za ta zama farin cikin zuciyata da rayuwata. Ka bani mafi alkhairin rayuwata. Allah kai ka sani, ni ban sani ba, ban san ma inda zan lalubo ta ba, amma ka yi su mata miliyoyi, ka yi su maza miliyoyi. After going wancan auren da na yi, da Allah ya kaddara na rabu da mijina, wannan abin na yi. A cikin miliyoyi Allah ka yi mazaje miliyoyi, ka zaɓa min mafi alkhairi wanda zai dace da rayuwata. Yanzu in muna abu na ga abin nan ɗin namu, sai in ce mishi lallai we are soulmates.
Mm.
Because zaka kamar ɓara mu aka yi. Muka zo muna haɗuwa, ranar da muka fara haɗuwa kawai muka haɗe. Muka ji cewar duk inda ake samun nakasu an cike gurbin.
Mm.
Ka gane irin wannan?
Na gane.
To idan aka zo, in ka ba Allah zaɓi, dama shine mafi sanin abin da kai baka sani ba.
Mm.
Idan ka ce ya zaɓa maka, shi kuma baya zalunci, saboda shi ya ce ka roƙe shi zai amsa ma. To kana yin wannan roƙon, sai nake gaya wa matasa da manya, ko second wife za ka tafi, da iyayen 'ya'ya mata. Ka gane? Da iyayen 'ya'ya maza.
Mm.
Kowa ya koma gurin Allah, saboda daga zaɓen miji mace take yin step na farko na faɗawar ta rijiya, sai ta yi tsalle dubu bata fito ba.
Mm.
Daga zaɓen mata miji yake faɗawa matsalar da har ya gama rayuwarsa ba zai fita daga ciki ba. Because in ka faɗawa matar da ba ta ƙwarai ba, ka ganta a hijabi ko ta je islamiyya whatever ko ta haddace Alkur'ani, to ta zo kuma bata san farin cikinka ba, bata san ya ake ma walima zuciya ba, bata san ya ake ma rawa a ɗaki ba, Bata san ya za a yi girki ba, bata san ya za a yi garnishing abinci ba, bata san ya za ta durƙusa ta gaishe ka ba. Ka san wani abu? Sanda na yi littafin Ki Gyara da Kanki, wallahi dattijo ne ya kira mai gidana yake masa godiya, ya ce tun da yake matarsa bata taɓa gaishe shi ba sai da ta karanta littafin Ki Gyara da Kanki.
To fa.
Haka aka dinga sintirin siyan 'yan kasuwa Kwari singa, aka dinga kai littafin suna kaiwa gidajensu. Kuma a yanzu haka haka ake ta yi.
Eh.
Matan da suke kira na za su ce mai gida ne ya turo mana bidiyon, sai in ce wanne ne daga ciki? Idan na ga abin da ya tura mata in ce to wannan matsala ce da shi da ke yake so ki gyara, shi yasa ya turo miki.
Mm. Shi yasa ai na miki wani bayani.
Saboda maza suna da nauyin su ce da mace kaza ne matsalarki.
Mm.
To idan ta zo kasa a auri mai matsala, ta lalata komai.
Mm.
Kaga za ta hana ka farin ciki. Ita ma za ka fa hana ta farin ciki saboda bata baka ba, ba za ka bata ba.
Mm.
In baka bata ba kuma sai ta ga laifinka ne, sai ta shiga boka.
Mm.
In ta shiga boka ta lalata abubuwa. Sai ka koma kana tsoronta kamar yadda ka faɗa.
Mm.
Tsoro suke yi, ba so ba ne. Wannan sai ya zama baya son ta amma yana tsoronta. Sai ta haifo maka 'ya'ya, sai ta lalata tarbiyyarsu. Because bata gaishe ka ba, ba za su gaishe ka ba. Kuma ba za su gaishe da wani na gaba ba. Bata ga kimar ka ba, bata girmama ka ba. Ina faɗa wa mata in ce in ke ce 'yar sarkin Santambul, in dai ba za ki girmama namiji ba sai ya taka ki. Wannan sharaɗi ne. Ƙa'ida ce ta zuciyar namiji, za ku iya shekara 10 yana taka ki akan kawai rashin bashi girma. Sai su yi mamaki su ce wani bashi girma ne, na baro gidan iyayena, na zo na zauna, anti ina masa girki, in ya neme ni a shimfiɗa ina zuwa. Ba shi ba ne. Namiji so yake yi ki submitting sha shi ne jagora. After ya zama jagora, ya zama shi ne sarki, ke bafadiya ce. Ki yadda cewa a saman ki yake, ki yadda cewa shi kike so fiye da kowa. Namiji fa sa ido yake ya ga mu'amalar da kike da iyayen ki ma, so yake tasa tafi taki.
Mm.
Wani akan wannan sai ku yi ta rigima. To ita kuma mace sai ka auro ta sai ta ce sai ka yi irin sa hular babanta, sai ka yi irin sa babbar riga babanta. Ka gane?
Eh.
Me yasa mijinki zai zama irin babanki?
Mm. Akwai bambancin ra'ayi.
Akwai bambancin ra'ayi, akwai bambancin tarbiyya, akwai bambancin kowa society da ya rayu a ciki.
Mm. Mm.
Amma kana auro yarinya ce ni babanmu ba haka yake ba, daga nan kin haɗa gaba a tsakanin babanki da mijinki.
A gidanmu ba kaza ake ba, gaskiya ne.
In dai za ki dinga comparing babanki da mijinki, kina kaskantar da mijinki akan cewa babanki ne maɗaukaki.
Mm.
To duk fa sai an iya, sai an koya musu.
Mm. To Hajiya, kin san ni a al'adar shiri na ina mai da alkhairi ga alkhairi.
Na'am.
Akwai wasu mutum uku masu muhimmanci a rayuwar kowane ɗan adam wanda za a iya cewa ba za ka taɓa iya ba da labarin nasara ba sai ka san saboda irin taimako da kuma gudunmuwa.
Haka.
Wani za ki ga ta kuɗi, wani ta shawara, wani kuma ta support. In na baki dama ki bani mutum uku, wa za ki bani?
Ai ka san su. Tun da ka ce dama su uku ne masu muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Ai baya wuce uwa, uba, miji.
Na'am.
Ko? Duk abin da ka koya dama su ne makarantarka ta farko, iyayenka.
Gaskiya ne.
Yawancin jarumtata da tsayawata da jajircewata to kusan sai ta zama bot.
Mm.
Uwata jajirtacciya, mahaifina jajirtacce.
Masha Allah.
A lokacin baya na fi rapport da mahaifina.
Mm.
So na gaya maka ko fuska mahaifina ya ga na canja, zai tambayi menene.
Na'am. Mm.
Na gaya maka a duk abin da nake ciki idan aka zo na kira shi a waya na ce masa kaza ne, to wala ba zai minti 5 ba ya zo gurin da nake.
Mm.
Ɗana zai rashin lafiya, baban ɗan baya nan, ubana zan kirawo in ce a zo a tafi asibiti.
Mm.
Zan haihu, mijin baya nan, babana ne zai zo ya tsaya. Duk tsakar dare babana na wannan asibitin.
Masha Allah.
Zan ce ina son cin kaza. Kwanan nan da yake na koma Abuja da zama, sai ya aiki na te wani irin nama haka da kake ne ake sa shi a stick a wannan.
Mm.
Tana kawowa kawai sai na kalla na ce Allah ya ja min da ran mahaifina.
Mm.
Because a lokacin da nake haife-haife idan ne masa waya na ce zan ci halal meat, wani halal meat ne a nan in ka Beirut, su ne suka fara irin gashe-gashen nan, wasu 'yan Lebanese.
Mm. Eh, ƙwarai ƙwarai na san gurin. Mm.
Wallahi in na ce zan ci halal meat aka ringa kawowa har sai na ce ya isa. Kaga dai ya aurar da ni, kuma da za a aurar da ni dama ya ce kar ki taɓa takura mijinki da komai, duk abin da ke so ki tambaye ni.
Mm.
Sannan Zai bani dama mu yi hira sosai. In ina da lokacin da nake rubutun littafi, zan je in zauna in ce masa akan kaza nake rubutun littafi.
Mm.
Yi min quoting. Mu ta ɗaukowa, mu buɗe Alkur'ani, mu buɗe hadisi, mu ta yi. Wani lokacin ma babu mu tattara ana magana kishiya saboda ba ta da ita, sai ta ce da ni kuke, sai ku je ku yi ta yi. Irin wani mai dariya mu ce ba da ke muke ba, kawai rubutu ne ya zo gurin.
Mm.
Ka gane? Ita kuma mahaifiyata wata irin tsayayyar jaruman mace ce da tun daga kan tatsuniya kaga ta fara ba mu ilimi.
Mm.
Daga kan tarbiyya, ka kiyaye kaza, ka kai kaza. Wayan da take mana a lokacin, in kai kaza ciwo na zai tashi. Ba mu santa da wani ciwo ba fa, amma kawai ta makalawa kanta.
Mm.
Mu kuma tausayin kafa mu ta zama tana da ciwo ko wani ciwon ta ya tashi, sai mu ta biyayya a wannan.
Allah sarki.
So ta dan yi mana gashi, amma sai ya zama na daɗi ne, tunda kaza na taka ɗanta ne don ya gyaru.
Mm. Mm.
Sai kuma shi miji na farko wancan, shi ya bani support. In aka yi na rubuta littafi, shi zai kai a buga tunda bai yadda a ganni ba, shi zai karɓo, shi zai raba.
Mm.
Ya zama mataimaki na a wannan aikin alkhairin.
Mm.
Shi ma Allah ya saka masa da alheri.
Mm.
Ban manta ba, ni bana manta alkhairi.
Mm.
A haka wannan yanzu present mijina, shi kuma dama ɗan aljanna nake ce masa.
Masha Allah.
Kuma ba ni na sa masa ba, da sunansa na gan shi, saboda mutumin kirki ne.
Masha Allah.
Kuma za ka yarda da ni cewa ɗan aljanna ne, kusan yanzu yanda yake bani support.
Mm.
Zai ƙara gaya min cewa Aisha, ki gaya mata kaza, ko ki gaya wa maza kaza, ko in tattauna da shi in ce baban namiji me yake ji in an yi kaza, ya ce min kaza. Kaga kwanan nan sai na bashi labari, na ce wata ta kirawo ni ta ce min ta fito daga gidan mijin farko, za ta ƙara aure, amma tana zuwa test an tara tana da HIV.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce mata an tara kina da HIV? Ta ce na ce to garin yaya? Ta ce wallahi sai dai mijin baya anti. Ta ce dama me nema nema ne. Ta ce amma ni ba abin da nake yi. Na ce are you sure? Ta ce na ce ko gurin yankan kaza, ko gurin yankan kaza. Ta ce wallahi duk ba a yi ba. Na ce to kaddara ce, ba komai. Na rarrashe ta dai irin na bata haƙuri, tunda aikinmu ne, mun saba mu kwantarwa da mutum hankali.
Mm.
Sai da ya dawo nake ba shi labari. To ashe ya riƙe abin. Ya hau social media sai ya ga kuma wani yana cigiyar mata mai wannan larura.
Mm.
Yana da sai ce ke ce kika bani labarin akwai wata soso kaza? Na ce masa sai ce to ga miji ta samu, ki gaya mata. Sai na ce to bari in kira ta a gaban ka mu yi. Na kira ta muka yi maganganu. To kaga wannan in ba supportive husband ba ne ba zai yi ba, ma zai gane ba, ka bashi labari kawai ya wuce.
Mm.
To amma shi ma da yake mai tausayi ne, kuma yanzu ina gaya maka yanda ya riƙe 'ya'yana ba su da maraba, ba su ma taɓa gane wai ba shi ne babansu ba, saboda dai mutumin kirki ne gaskiya.
Masha Allah.
Mijina kuma yana bani support ta duk inda na taso. Kusan in ce a halaccin duniya gaskiya ya min halacci.
Masha Allah. Masha Allah.
Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bani iko rama masa.
Masha Allah. To ranka daɗe, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da ba da irinku wanda za su riƙa ba wa matansu dama saboda a ci gaba da kin ga yanzu inda bai baki dama ba, da yanzu duk wannan tarin ilimin da Allah ya miki da yana tunkufe yana gida kin rufe shi kullum, kina fushi, kina ɓacin rai, ke ma kina ƙara turo saƙo.
Amin. Amin. Ba za a amfana ba sosai. Kuma abin da Allah ya aiko ni na yi sai ya ta icin zuciyata.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda ka san idan Allah ya turo ka ka yi abu zai ta ijin. Dan mijin baya ina gaya masa in ce duk abin da ka kange kan na yi, in a destiny na yake sai na yi.
Gaskiya ne.
To tun yana rurrufewa, yana rirriƙewa, yana kokawa da abin, har ya gane shi ma bari ya bari a yi.
Gaskiya ne.
Saboda ba a kokawa da ƙaddara.
Masha Allah. To Hajiya, kamar yadda kika zo nan gurin, saboda yanayi na lokaci, ina ga bari in ba da dama, musamman na san masu kallon mu za su ce to a taya za su iya tuntuɓa ki. A zan miki tambaya akan kamar Waraka Temple. Menene Waraka Temple, kuma wani irin kamar solutions kuke bayarwa, sannan ta wani hanya kamar yanzu masu kallon mu, musamman waɗanda suke fama da damuwa da matsaloli da neman shawara. Akwai wani abu da kika mention wanda nake so ki ƙara a cikin bayanan nan da zai taimaka wa masu kallon mu. Na roƙa muku wannan alfarma. Kina da wani tunani ko idea na kamar misali yanzu kamar a ce wata budurwa ko saurayi ya nemi mata an sa musu rana, da maybe in suna da fahimta za su iya zuwa a su su biyu ku zauna da su, ki ba su wani shawarwari da abin da zai iya taimaka musu wurin yin auren, da in sun yi kuma a samu zaman lafiya?
Yau shekara 20 wannan ne aikina.
Na'am.
Har ya kasance yanzu idan dai mace ta zo ta magana da ni ko a waya ne, tana farawa in dai ta yi maganan minti 1 da ni, Zan iya kai mata ƙarshen labarinta.
Mm.
Sai ka ji suna mamaki. Shekaran jiya wata ta kirawo ni, ta ce min, "Hajiya, aure na huɗu, yanzu zan yi na biyar, shine na kirawo ki, ba na so in ƙara fitowa." Sai na ce mata i. Sai ta ce, "Kin san kwa da matsala?" Sai na ce, "I, matsalar taki ai jinni ne, idan ya taso miki sai ki ji kin manta da duk mutuncin da kika iya, sai dai rashin mutunci." Sai ta ce, "Na yi mamaki da kika san haka." Sai na ce, "Allah ne ya bani dama na sani."
Mm.
Na ce, "Amma na ga kina addu'a, Allah yadda kuma wannan zai zama na ƙarshen."
Mm.
To ire-iren wayannan zaka ga kai ga 'yan tarbiyya ka auro, ka yadda 'yar tarbiyyar ce, ka yadda da kanta mai kirki ce, to amma ta zo jinni ya sha mata kai, ya za ka yi? Dole sai maza su ma sun san wannan, akwai wannan matsalolin. In ka je ka da mace da jinnu, a haɗa kai da kai da iyayenta a samun mata magani.
Mm.
Wannan matar in ka bibiya, dama shi jinna ai baya hulɗa da matan banza. Wadda ba ta ibada ba ruwansa da ita, dama ya riga ya shagalar da ita tunda shedan ne. Wadda take ibada, ta san kanta, ta ke kafa kafa, ta kare mutuncinta, ita yake nema. Sannan akwai wasu dilemmas da muke samu yanzu. Wani an shigar da ita kaza, wata an shigar da ita kaza, wata kuma hau ne ya shigar da ita kaza. Duk fa sai mun bi mun gano meye matsalar ma sannan mu ba da solution. Alhamdulillahi rabbil alamin, wallahi ni dai matsalar aure bata taba zuwa gabana bata warware ba.
Masha Allah.
Wannan ba ni nake yi ba, Allah ne. Kuma sanadin Waraka Temple da ka tambaya, abin da ya sa muka fara Waraka Temple, ni already da na ce ma 20 years back, daga wannan rubutun littattafan da na yi, saboda littafi na na farko sunansa Haƙuri Babban Jari. Kaga ina so na koya mutane haƙuri ne saboda akwai riba a cikinsa.
Mm.
Littafi na na biyu, Mu Farka Mata, na yi ne shi ma akan ya za a yi mata su farka su gane abin da za su tafi tafi har na zo ne Ki Gyara da Kanki, wanda ya ɗauki yadda za ki gyara jikinki from head to toe. Mun kawo musu magunguna gyaran jiki, mun kawo magungunan da za ki gamsar da mijinki, mun koya musu gaishe da miji kala-kala, saboda ba kullum za ki durƙusa don na ce bi masa biyayya ba kullum ne kuma za ki durƙusa ki ce ba, sai ta ginshe shi.
Mm.
Sai mu kawo muku yadda za ku gaisa, shaking hand da waye. To daga wannan littafin da nake Gyara da Kanki da aka yi ta tururuwar siyansa, sai suka ringa cewa ina za su samu magani, a ina za su samu magani. Tun ina gaya musu a inda za su samu magungunan su haɗa, har sai a ce ke ba ki haɗawa, na fara haɗawa. To sai ya zama kuma gidana yana cika, bana samun iya yin komai sai wannan sauraron matan. Ka san misali in mace za ta zo ta ga matsalar ta ta warware, mata muna da wani haɗin kai, to ta san ƙawarta da irin wannan matsalar sai ta turo ta, maƙociyarta da irin wannan matsalar sai ta turo ta. Da gidana yake cika sai na janye, na canja layi, saboda ina ganin kamar nima ina so ne tawa rayuwar.
Mm.
To kuma tunda na rufe Ki Gyara da Kanki, Allah ya sa na shiga ga wasu businesses ɗin. Ina business amma still na buɗe foundation, muna yin counseling na aure.
Mm.
Akwai office ɗinmu da muke taruwa mu ga mu tattauna matsalar duk wanda ya zo. Wasu za ka ga sun zo sun ce iyayen mata saboda matsala kaza matsala kaza sun riƙe yarsu sun ƙi dawo da ita. Haka za mu je mu magana da iyayen a taimaka a damar da matan in ba laifin ya zama mai tsanani ba. In laifin ya zama mai tsanani, kai me yasa ka yi? Ga dalili, to za ka daina a dama da matarka ko ba za ka daina ba? Wata kuma za ta zo ta ce iyayen tana son mijin amma iyaye sun hana auren.
Mm.
Mu nuna musu Allah da Annabi, mu haɗa su da malamai, a yi wa'azi, a yi waye. To irin wannan aikin ni shekara 20 shine aikina.
Masha Allah.
So da ran da ake fara bani labarin TikTok, wani babban mutum ne kuma malami ne, sai yake gaya min ya ga kaza a TikTok. Sai na ce masa, "Menene TikTok kuma?" Sai ya ce, "A baki a TikTok?" Na ce, "Au, dama kuma manya kuna TikTok?" Sai ya ce, "Muna yi mana." Sai na ce da yara na, "To da Allah ku buɗe min TikTok." A lokacin na riga na yi ɗan mara zan tafi aikin hajji, sai suka buɗe min TikTok. Aikin hajjin da na je, abin da na fi ƙarfafawa roƙon Allah shine, Allah ka tsayar min da ƙwaƙƙwarar sana'a wadda ya kamata na hau kanta. So saboda ina yin sana'o'in amma ba sa yi min yanda nake so. Na ta wannan ɗawafi sa'ayi a haka, so abubuwa duka irin haka kawai.
Kawai sai wannan TikTok ina hawa, yan ɗakin mu sai in ce musu, ashe haka TikTok ɗin yake da daɗi? Na ce ai wannan anti-depression ne, zai taimaka wa mutane su ɗan fita daga depression ɗin da suke ciki, because za ka yi ta kallo na dariya, ka yi ka ga wa'azuzzuka na malamai.
Eh. Mm.
Ni kuma gwana jin wa'azin malamai ce gaskiya. Sai suka ringa tuturo min duk malaman ma da nake nema da ina siyan kasunan su, sai na gansu a TikTok. Na ce to alhamdulillah. Da na dawo daga wannan aikin hajjin, kowa ya zo, dan Allah ki dawo da counseling, dan Allah hajiya ki dawo da maganin mata, dan Allah hajiya mu fa kayan ki ba fa irin su kaza kaza. Ƙannena a gida su faɗa, na fita na waje su faɗa, ƙawaye na su faɗa. Sai na ce to ina jin Allah yana nufin in dawo da harkar magani.
Mm.
Sai na tuntuɓi mai gidana, na ce mishi, ya ce to ai dama kin roƙi Allah, da abin da ka roƙa ka ga shi ne. Sai kawai ina zaune a kujera na rubuta Waraka Temple a TikTok, na fara ɗora magani. To tunda an san ni, an san fuskata, tunda na yi programs da yawa na zamantakewa irin su Arewa 24, irin su Rahama Radio, irin da inda fuskar ka za ta fito an san ni akan zamantakewa.
Guraren saninsu. Mm.
So ina fara bidiyo na ɗora magani, shikenan kawai. To kuma duk wanda ya sha, Allah ya yi wani a baiwa a cikin kayanmu, duk wadda ta yi amfani da shi kawai sai ta ga buƙata ta biya.
A samu nasara.
Ni sai in dinga ma tunani, wata ma ba akan buƙata kaza ta ko kuma buƙata ɗaya ta gaya min, sai ta ce 10 ta biya.
Mm. Mm.
To wannan sai ya ƙara bani ƙwarin gwiwa. Na ce to tun da ƙila Allah ya riga ya ƙaddara ni an zama solver to marriage couples.
Mm.
That's why kawai na ringa ƙoƙari ina yi, ina yi, amma ina faɗa ina cewa ba na son yi.
Mm.
To kuma dai har Allah ya sa abin ya riga ya zauna a jikinka, ba yadda za ka yi.
Masha Allah. Masha Allah. To zuwa yanzu akwai wani lambar waya da za ki iya bayarwa wanda za a iya samun ki? Na san za a iya samun ɗaiɗaikun mutane da suke son magana da ke kai tsaye.
Kuma alhamdulillah, how busy I am, bana ƙin ɗaukar waya, saboda na san ita matsalar aure kawai ni ɗin ake so a ji, kuma ni ɗin ce zan gane.
Mm.
Saboda ko an magana da yara na, zaka ga in sun zo sun ce wance ce ta zo ta bugo tana son kaza ko kuma tana fama da matsala kaza, sai in ce musu ba wannan ne matsalar ta ba, kaza ne, ku ce ta bugo min.
Mm. Mm.
So wayata is available, kuma classes muna nan muna yi saboda muna ba su ilimin zamantakewa aure. Kuma alhamdulillah, in ka shiga page ina zaka ga akwai boys na mata da suke cewa tun da muka yi class ɗinki, kishiya mata daina wahalar da mu, miji ma ya daina wahalar da mu.
Na'am.
Saboda zan nuna ma easy way da za ka rayu.
Mm.
Ka fahimta? Wani abin da kanmu muke zafafa shi.
Mm.
Ita kuma duniya da gidan aure, yadda ka zafafa haka za ta zo ma, yadda ka sauƙaƙa haka za ta sauƙaƙa ma.
Mm.
Akwai coach ɗin da take a class ɗin take ba da lecture, sai ta ce simplified. Akwai abubuwan da za ka yi ta simplifying, akwai abubuwan. Sannan akwai wani darasi da muke musu na wannan bin. In dai za a yi aure, za a ce ki bi miji.
Mm.
To baki gano ba, ba iya bin mijin ba ne, akwai abubuwa da yawa da sai kin daure shine bin mijin zai tabbata.
Mm. Mm. Ai Hajiya, bana son ki ba da duka sirrin a nan.
Wallahi wannan abin da dai nake faɗa ma, in ta shigo class za ta ji, ko ɗaya bata ji ba.
Eh. Yauwa, saboda yanayin ma lokaci, tunda abubuwan da yawa eh, ki faɗi lambar wayarki tunda kin san kusan kowa da irin tasa matsalar.
Eh, ba lokaci. Yanzu lambar waya zan kirawo? Na'am.
Sai ya zamana cewa in suka kira za a iya tattaunawa a samu fahimta.
Gaskiya ne. Akwai 080 66 65 57 05.
Masha Allah.
Akwai 080 66 65 57 05. Ita ce main line ɗina, ko WhatsApp ko waya duk ita ce. Sai dai na assistance ɗina, in kuna so sai in ƙara faɗar wasu.
Eh, bismillah.
080 39 68 58 73. Zan ƙara maimaita: 080 39 68 58 73. 080 39 68 58 73. Akwai kuma na assistant ɗina 081 62 31 97 11.
To masha Allah.
Insha Allah in aka nemi wayannan lambobin, a tsaye muke gurin kawo gyara a cikin zamantakewa a wurin al'umma.
Waraka Temple, we are 5 and 6.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma fejikanmu na Waraka Temple suna nan a Instagram da TikTok da YouTube. In aka buɗe shi ma ana rubuta Waraka Temple za a gan mu.
Masha Allah.
Mu kaɗai ne insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya gyara dukkan auren da yake cikin matsala.
Masha Allah. Amin dan ya Rasulullah.
Da abin da ba za mu iya ba, Allah ya kama mana.
Amin dan ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
To masu kallon mu, kamar dai da kuke gani, saboda yanayin lokaci za mu ƙara gayyata Hajiya a cikin wannan shirin, saboda kamar mun ɗan soso wani guri ne da yake ƙaiƙayi. Amma duk wanda ya kalli wannan interview ɗin, duk abin da kike da shi ko kike so a tambayi Hajiya, ku rubuta a comment section. Akwai adadin tambayoyin da in na gani, na muku alƙawari zan ƙara gayyato ta wannan shirin domin ta ƙara warware muku matsalolinku, musamman akan tambayoyin da kuke da shi ga waɗanda suke so a amsa musu. Sannan idan wannan ne zuwan ku na farko wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na Rayuwata, shiri ne da muke tattaunawa da mutane daban-daban, maza da mata, manya da yara, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren zamantakewa na rayuwa, da kuma ɓangaren siyasa, da kuma ɓangaren wato wasu abubuwa da suke faruwa na rayuwa wanda muke ganin in mun kawo al'umma za su iya amfanuwa ko kuma su ilmantu. Sannan ana saka wannan shiri a YouTube channel ɗinmu ne mai suna Tubeless Media Concept da kuma Algaita TV, wanda ake sakawa duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare. Kafin na rufe wannan shirin, zan ba wa Hajiya dama, ban san ko tana da wani abu na jan hankali ko kuma wani word da za ta faɗa sai legacy kafin mu rufe wannan shirin. Hajiya, kina da wani saƙo na musamman da za ki faɗa wa al'umma?
Saƙona na musamman ga al'umma, kowa ya tashi tsaye ya roƙi Allah Subhanahu wata'ala, domin Allah baya bacci, gyangyaɗi baya kama shi. Duka problem ɗin da kake ciki kuma yana da solution, dan shi ya faɗa bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. So kar ki ji ki a cikin kunci ki zaci Allah baya tare da ki, ki kai masa kuka. Ina gaya muku, ni daga cikin nasarorin rayuwata ba ne wa ɗan adam kuka sai Allah Subhanahu wataala. Sannan ki ƙara jin son Annabi a ranki, zai wanke miki zuciya. Kai ma haka, duk abin da kake nema Allah yana da shi. Ba abin da Allah Subhanahu wataala baya wa ɗan adam, kuma ba abin da Allah Subhanahu wataala baya ba ɗan adam, sai dai in baka tashi ka roƙa ba. Ina mai jawo hankalin al'umma da a riƙe addu'a, a riƙe son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine gatanmu.
To masha Allah. Masu kallon mu, sai da ƙarshe a ɓangaren taimako da muke a wannan shiri, akwai wasu ba mu saba kawo muku buƙata ba, amma dai wannan ya zama dole ne. Muna da wasu marayu guda biyu wanda suke cikin halin neman taimako, wanda ba za mu iya gaskiya tattaunawa da su ba saboda mu'amala ce ta aure. Kusan an saka bikinsu, kamar da na gaya miki kafin mu fara wannan shirin, mun yi wa wasu, to kuma abin ya dan ƙure ƙarfin mu gaskiya. An saka bikinsu kuma babu damar kayan ɗaki, gashi kuma bikin ya zo kusa. So ga waɗanda Allah ya bawa iko, suke da ikon taimakawa, za su iya tuntuɓar mu ta wannan lambar, sai a haɗa su da su da Allah, saboda aure abu ne mai matuƙar mahimmanci, kuma duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa masa.
Sosai.
Gaskiya suna cikin halin taimako, kuma kamar yadda kuka sani al'ada wannan shirin, akwai inda muke iya taimaka da kanmu, akwai kuma inda muke tuntuɓar mutane waɗanda za su iya su taimaka. Za ku iya mana magana ta lambar wayar mu kamar yadda aka saba, 07030706346. Da haka nake ce muku assalamu alaikum.
Kafin kai sallama, ni ma a madadin Waraka Temple zan ba su tawa gudunmawar insha Allah.
Na'am. To masha Allah.
Kuma zan yi musu irin nasiha da muke wa amare.
Masha Allah.
Kuma zan ba su kayan gyaran da in an shiga Allah ya da za a zauna lafiya.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya
To alhamdulillah, kun ji da ma'abota kallon wannan shirin ne, wannan saƙon ma zai je gare su tunda za su ji daga bakinki.
Na'am.
Insha Allah, kuma in Allah da zan kawo miki su a har gurinki insha Allah. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
So a saboda haka nake cewa assalamu alaikum. A ci gaba da bibiyar shafukanmu na sada zumunta, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku a shirye-shirye na musamman. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.